Mugira da Asi ɗan Wa'ili da Shajjaru da Abdullahi bin Qami'a da Uqbatu ibn Abi Mu'aidin, a lokacin da Abu Sufyan ɗan Harbu suka kukkulla suka ce abin da zami mun ji an ce ya je daji wani abu ya zo mu duk an baza ma wai mala'ika ya zo ma. Abaja ce mu ce aljana ce. Idan ka ɗauki babin aiko annabi, wallahi sai kai makuka da idanka, wahalar da aka bashi tsakanin duka da jifa da fasa kai da cire haƙori. Kai yanzu ba mu a sama muka samu addini, an ce ma mutum tashi kai kaza sai rinka ganin kamar an takura masa. Kuma wannan abun kan annabi ya kafa shi, wallahi ka ji gwagwarmayar da aka yi da kashe sabon da aka yi, sai kai mamaki. Suka zo ƙofar gidan annabi, ya fito. Abu Ɗalib ce, me ka zo ku yi masa ne? Suka ce a zuwa muka tambaye shi, an ce ya je daji cikin surkuki, cikin ƙayoyi, ya ce wani abu ya zo ma, shi ne muka zo mu tambaya. Sai ya ce na musu ne. Me na musu? Jibrilu wanne yake zuwa gun Annabi Musa, ni ma ya zo min. Da me zo ma? Sai karanta ikira. To wannan karatun ko ba a yi ba kar ai. Suka ce to Allah ya ce mu ballata da Uzza da Hubal mu bi ka ko me ya ce? Yace a bai ce ai komai ba tukun, wannan dai ta sauka a gare ni. Suka ce to ka je ka ce me za mu dan mu san da me za mu gwagwarmaya da kai, dan su wata ƴan hujja suke nema. In ya ce a ballata da Uzza da Hubal, to faɗa ya zo. Amma yanzu bai ce a bar wa'annan ba tukun. Sai da aka yi shekara 3, shine ake cewa annabi ya zaman annabta shekara 3, ya zaman aike shekara 20. In ka haɗa nawa kenan? 23 kenan. To a wannan shekara 3 su zo da safe, su zo da yamma, su zo da rana, wai ana tambaya annabi sai ya faɗi mai Allah ya ce. To da ya shekara 3 ya ɗau buta haka ya fita, shi manzo Allah sai ga sararin sama nan, sararin sama sai ga an lulluɓe ta da wani irin duhu, ashe Jibrilu ne. Sai ga falau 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 ƙasa, falau falau. Da ya ga wannan ƙasa ƙasan sai ya dawo, ya Khadija, ya Khadija, mutumin nan da ya zo mun kogon Hira yau shekara 3 kenan, kin ga gashi nan a fuskar gidan nan. Sai ta janyo turmi ta zauna, i sauri ka zo nan. Sai ya zo, sai ta ɗora shi akan cinyarta, ita sai da Khadija. Da ta ɗora shi akan cinya, sai ga faso garin gidan ya to da kirjinsa kawai, Jibrilu ya to kawai kamar jirgi haka. Khadija, mu shiga ɗaki, gashi nan ya to, ya kusa, ya kusa. Sai ta kwaye ɗan kwalinta da mayafinta, ta bar tinkin kanta. Sai ce Khadija, ya bata, me kika yi? Ta ce Warqatu bin Naufal ya ce da ni aljanu suna ganin gashin kan mace a gidanta ko a ɗakinta, amma mala'ika ba ganin gashin kan mace. Shi sa na buɗe in gane aljani ne ko mala'ika, to na gane mala'ika ne. Sai ta ga annabi ya kama ɗan tsuma haka, yana ɗan tsuma kif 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 kif. Ta ce a'a, yanzu muke tare da kai, wannan wace irin tsuma ce? Sai kwanta a ƙasa yana burgima yana ya Khadija, ya Khadija, zammiluni, zammiluni, fazammalahu Khadija, rufe ni, rufe ni. Ta ɗebo mayafi ta jibga mar, ta sake rufa mar. Ta ga yana tsuma, shi tsakar gidanta ma tsuma take da cika jikin annabi. Ta ɗebo kayan ɗakinta manya-manyan mayafi ta jibga mar, sai ta kan ɗakinta ina karkarwa da jikin annabi. Sai ta ce na siyo wundiyoyin tabarma a Yamani masu kauri guda uku, ban ɗebo ɗora ma. Tana shiga Jibril sai sauka, sai kare bakin ɗakinta da fiffike. Ta ɗauko sai ta ga duhu, ta tsaya cak, ta ga an rufe bakin ɗakin kamar ƙauren darma aka sa aka rufe. Sai sau kusa da manzo Allah ka sai ɗan buɗa shi, sai ce ya ayyuhal mudanthir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa thiyabaka fadahir wa rijza fajir wala wala wala.
Kara lafiya.
Kai cinye karatun. Eh, sai ya ce ya ayyuhal mudanthir, ya kai mai lulluɓa da mafi, kum, Allah ya ce ka tashi, fa anzir, kai wa'azi. To mu ɗauki nan, annabi ya zama annabi kuma ya zama mursali, duniya kuma kafira. To yanzu gwagwarmaya za a shiga. To abin da ya sa ne wannan shimfiɗa, da zan yi shimfiɗa ne zuwa can, na san lokacin mu zai mun ba a ɗauki hijira kawai. Tunda gwagwarmayar da aiken da manzo Allah ya, Allah sai kai makuka da fice-ficen da yi da gwagwarmayar da aka sha da abubuwan da ya same shi iri-iri, amma a haka annabi jure sai da aka dasa la ilaha illallah alayhi salatu wassalam. To yanzu misali, da kafirai suka ga annabi ya samu shekaru, Abu Ɗalib ɗan Abdulmutallib, mahaifin Sayyidi Ali, ya tsaya wa annabi dare rana safiya yamma, ya ce ba mai taɓa wannan ɗan, wannan da ku taɓa shi ƙwara ku taɓa Aƙilu, ƙwara ku taɓa Jafar, ƙwara ku taɓa Aliyu, ƙwara ku taɓa Fakita da ku taɓa min wannan. Ta kai duk inda annabi za shi sai ya bi shi.
Sa Abu Sufyan an yi wani taro a Makka, sai ya tafi da Annabi. Suka ce, kaga mu ma fa muna da 'ya'yan nan fa. Yace to sai dai ba ku gayyaci gidan Hashim ba. Wannan shine cibiyar gidan Hashim gaba ɗayanta. In ba shi to ba ni. In kun yarda in zo to sai da shi. Suka ce to ku zauna daga can gefe. Annabi da shi suka zauna can gefe. Inda suke din sai gun ya daddare suka rubuta, sai aka dawo gun Annabi Muhammadu. Sai ce wannan ɗan ku kiyaye shi, ku rinka kiyayewa da shi. Kun ga ku kun zauna a can, gashi kun tuwa a guje nan. Eh, ai mun san abin da yake. Yake ce eh, ni duk ban tambaye ku abin da yake ba, wai tsafi yake. A taɓa ganin tsafi yayi wannan? In daɗi tsafi ne, ku jarraba mun ku. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala da ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ya yi wa'azi, ya sami farkon wanda ya fara samu shine Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu. Shi Abubakar ɗan kasuwa ne na Maka, attajiri ne. Duk caca da ake baya caca, shan giya da ake baya shan giya, wasu ƙwace da ake baya yi, bautar gunkin baya yi. Sai ya je wata kasuwa a Busra. Kasuwan nan ta Busra sai ake cewa da 'yan Maka, wayannan mutanen 'yan Makan wawaye ne. To dama a lokacin li ila fi Quraish ta sauka kafin haihuwar ma Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah ya siffata mutanen Makka da ita da alam tara kaifa, dan wayannan labari ne Allah ibe manzon Allah da su. To wannan ta sa ƙarshe sai ake cewa wawaye ne, ba su da hankali, ba su da kaza, ba su da kaza, mun daina ba ku haya gida. Abubakar Saddiqu sai ya je lallaba mai garin garin, ya ce ina so ka siya mun da gona. Ya siya mun da gona, isa aka kewaye ta ya ɗakuna. Ya ce mutanen Makka kun sami yanci, in kun zo ga masauki nawa ne, ko ba haya ba, kyauta na baku tun ma kan zo manzo Allah. Shikenan ana nan ana nan, rannan Abubakar shi ma ya je gidan, an cika yan kasuwa ana hira, sai aka yi bacci. Abubakar sai mafarki an ɗauko shi daga cikin gidan, an kashi ƙofar gidan, an kwantar da shi kan wani katon dutse, an yi rigingine da shi. Sai ya ga wata tun daga sama ta cak ya dira ƙirjin sana. Sai ya ɗau watan sai ya ɗora kan dutse, watan yi kuma sama idira kirjinsa, ya sake ajewa, ya sake sama, ida ƙirjin, sai farka. Kai ku tashi, ku tashi, ku tashi, wallahi ne mafarki wata ya hau kaina. Suka ce kai Abubakar, daɗin bacci kawai kaji, ya za wata ya hau kanka? Sai ce wallahi mafarki na ya faɗo kaina, na ajiye shi kan nan. Sai wani ce ko dai baka yi ciniki ba je? Ya ce a'a. To ka ji dumi-dumin sa? Ya ce ba wani dumi da naji. Sai suka nunka nuna kamar da wani abu. Sai wani ce ka san mu jahilai ne, ba mu iya fassara ba, ka samu Yahudawa ahal kitabi. Ana nan ana nan sai ya samu Rahibu Bahira. Sai ya ce Bahira, ina ta neman ka dama, mafarki ne. Ya ce me kai gani? Sai ya gaya masa, ya ce a a a a Abdul Ka'aba. Dama sunan Abubakar a lokacin Abdul Ka'aba ba sunansa Abubakar Siddiqu ba, dan Annabi ne ya sa ma wa'annan sunayen. To lokacin jahiliya abinda mahaifinsa ya sa masa Abdul Ka'aba. Sai ya ce kai Abdul Ka'aba, in ji Rahibu Bahira, wannan mafarkin da ka mai ma'ana ne, ba zan baka ba sai ka ban dinariya 12. Ce mai sauƙi. In buɗe sango ya ƙirga dinariya 12 biyar. Rahibu Bahira ce gashi. Sai ce to mafarki na farko da kai, annabi ne zai zo maka. Mafarki na biyu, duk inda aka faɗe shi akan kafa annabta sai an faɗe ka. Mafarki na uku, ko da ya za abun ne kun kuma fati. Ka ji wannan bai ne wannan fasaras. Sai ce to wannan annabin na sani. Ce ka san wata ne? Ce na sani. To wannan annabin ya muke da shi, a nesa zai zo ko a kusa? Ice a nesa ga wata. Ice na riƙe watan. Ice to wannan annabin ma kun yi hannu da hannu da shi. To da idawo maka sai Asma'u na yaki ɗauko tabarma shimfiɗa, sai ya zauna. In ya ga mutumin kirki ya to sai ya ce to ko wannan annabin ne shi fa tun ka aiko annabi ya imani. Za ka ji wasu mutane kawai suna zagin Abubakar Siddiq, ka ɗauke su ba su da hankali.
Gaskiya ne.
Dan bai kamata ba. Mutumin kirki, waliyin Allah, kuma sahabin manzo Allah, kaga in kace zaka taɓa wannan sahabin, to ai annabi ka taɓa. Na gani ma a cikin Nurul Absar ko?
Na.
Annabi ice Aliyu ya faɗa ɗan Abu Ɗalib, ice wallahi duk wanda yake Abubakar da Umar da Uthmanu da Aliyu, Allah ba zai karɓi sallarsa ba ta farilla. In ji Aliyu dan Abu Talib. Kuma ko yanzu inda Nurul Absar a gidan ka, je ka ɗauko mun kan uban nan, ka ja ka ga isnadin hadisi. Allah ba zai karɓi sallarsa ba da azuminsa da zakarsa da hajinsa, yana tashi ranar kiyama ba hisabi, dan wuta ne. Yanzu wannan kayi ka faɗa Abubakar ka tafka ma a sharme ma. Allah gaske an ce me ya maka, ba ka da hujja me ya maka.
To kai baka yi zamani da shi ba, ko ba haka ba? Baka taba zuwa gabansa ba, ka gan shi dai alakarsa da manzon Allah ka kallata. Kuma duk wannan san Abubakar ya kalla alakarsa da annabi, ai ko dan annabi ka ce kai saboda annabin nan ba an ƙyale shi. Ka samu nasara, ka samu dacewa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abubakar Siddiqu, wallahi idan ya zo ya zauna, kullum tunaninsa waye annabin nan? Khadija, Khadija, in ji manzo Allah. Ta ce ya aka ice Khadija, a manyan makaɗin nan akwai Abu Sufyan sarkin Maka ne, akwai Abu Jahal, Umayyah Talibi, duk maka ba mai kuɗin sa. Ice cikin ukun nan wa zan je gunsa? Kuma ga Abdul Ka'abatu ma. Sai ta ce to dai mai dan sauƙi sauƙi ka je gun Abdul Ka'abatu, shine Abubakar Siddiqu. Sai ce gaskiya ne. Ya tashi annaba inda ya tsaya sai ya tunkari gidan Abubakar, ita da shi a zaune da al'adan nan tasa, waye annabin nan? Yana hango annabi a ransa ce kai, ina ma wannan ne annabin nan, ga kyan ɗabi'a, gashi amintacce muke ce masa, kowa zai bi shi a Maka. Yana zuwa suka gaisa da annabi, sai ya ce gunka na zo. Sai ya tashi, sai annabi ya zauna, ya ce kai ma zauna. Ya zauna shi a gefen tabarma, shi a gefen a ƙofar gidan Abubakar. Abubakar, baka ji wata magana ba? Ya ce eh to ka san ni ba na zama a gida. Ice to Allah ne ya aiko ni. Ice na'am. Ice wallahi wannan zaman kai nake jira gani, ashe kai ne. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu annaka rasulullahi. Shi ba a wani kai kawo ba irin na su Umar ba, salin alin ya miƙa wuya. Saboda tun ka aiko annabin, shi aka ba shi labarin annabin, kuma ya zo yadda. Annabi ce to alhamdulillah Abubakar, na ji daɗi. A taƙawullahu min narihi. Allah ya yanta shi daga wuta. Shine farkon Atiku a Maka. Atiku sunansa ne ai Atiku, wai yantacce daga wuta Allah. Wannan aka ce an yanta ka daga wuta, wani an yanta ka har abada, ka ba kai ba wuta Allah. Shi aka fara fa a Maka fa, Allah gafarta mala. To da aka bashi wannan fasiɗin, annabi bakinsa mai tsarki ya ce Allah ya yanta ka daga wutarsa. Da Allah ba za ka nemi albarkarsa ba? To shi gashi dan aljanna, kai kuma dan kilo kala ne. Allah ga ki kai dan kace na ce ne, kai baka sanya kake ba. Allah ka ba mu albarkarsu.
Amin.
To kaga wannan ta sa Abubakar Siddiqu, sai annabi ce to Abdul Ka'abatu, ka canja sunanka, Ka'aba baiwa Allah ce, ka canja suna. Sai ce ya Nabi Allah, wani suna ka fi so? Ce na fi son Abdullahi. Sai ce to ni ma samun Abdullahi. Ce to yau sunanka Abdullahi. Za a yi wani abu? Ce a ba abin da za a yi. Shi yasa ko yanzu aka sa yaro suna, sunan in bai dace ba kawai za a canja man ne, bayan ka za a yi ba, ba kawai sa za a ce an canja ma mara kyau an sa ma mai kyau, shikenan. Ba wani abu da ake. I canja wa sunansa Abdullahi. Sai ce Abdullahi, ce na'am, na baka dama daga yanzu, wanda ka amince masa daga abokanka da iyayenka da 'yan uwanka da maƙotanka da danginka, kai kiransu zuwa la ilaha illallah. Duk wanda ya karɓa za ka yanta kanka daga wutar ta Allah. Kuma dan irin wannan ana ta so kai ta yanta kanka, kai ta yanta kanka, ran alkiyama sai ga kadan aljanna, kuma ce ga aljanna wa za ka bi? Kaga sai ka duba iyaye, ka ce babu fara shiga inda wata, ka ce to kai tsoho kai ma zo. To haka ake dama ai. Abubakar Siddiqu haka ake da shi. Yana ya je gida zauna, yana cewa da 'ya'yansa da matansa, yana cewa kai, na rabanta, na samu rabanta, ban taɓa jin daɗi ba tun lokacin da babata ta haife ni fiye da wannan ranar. Suka ce kamar ya ce na karɓi imani, na karɓi imani a gun masu imani. Sai ga yaransa Sayyidina Usman bin Affan, a ƙarƙashin Abubakar Siddiqu yake kasuwanci, da Abdurrahman bin Aufin da Abu Dalhatu, duk yaransa ne. Suka dawo da kayan raƙuma, suka zo suka ce ya shugaba, kai mun ci riba. Ya ce wallahi ina nan na ci riba da ta ku. Ya ce a suka ce ka je kasuwa ne? Ya ce kasuwar gida na ci. Ya ci kasuwar gida malam, ya sami imani. Ice ni ina da imani, ku Usman ba ku da imani. Suka ce me imani? Ice na kun san dan wajen Abdullahi, to ya zama Rasulullahi, na karɓa addini a hannunsa, kuma ya ce duk yarana ya yarda in kiransu zuwa wannan kalmar. Sai suka ce to mu fara lissafi. Ce kai Usman, raƙumi nawa ka zo da? Ce 100. Ce na ban maka ba tonawa, ka je kai ma ka biyo su a karɓi la ilaha illallah. Ka ji bakin na Abubakar Siddiqu ya Abdurrahman kai bai ci 50 ne, ce ka je na ban ma saboda annabi, amma kai kira kai ma ko biyar ka baya ka ca kuma wani kai ma kashi nan. Duk yaran nan wallahi bai karɓi komai ba. Ce duk na ban muku, amma ku yi ƙoƙari kankace mai. Sai ga su su 12. Ya ce to ku je ku yi wanka. Suka yi wanka, ya ba su dawakai suka hau, ya sa rauni. Annabi ina gida ji kwaf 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 kwaf. Yana buɗewa sai hango Abubakar Siddiqu a gaba, nan ɗinsa mutum shida, nan ɗinsa mutum shida. Ce to, ya ce wai Wa'annan ta ɗauro ƙoƙarin Abubakar ne. Suna zuwa kuwa ce, ya Rasulullah, kamar yadda ka ce a ba su musulunci, to na ba su dai, amma kai ya kamata ka ba su. Ya ce Abubakar, ai ɗaya ne in ka ba. Ya ce ya Rasulullah, ai tunda kana nan kai za ka bayar. Annabi ya tara su, ya gaya musu kalma suka faɗa, shi kenan. Ya ce Abubakar, Allah ya ma albarka. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce ka gaya ma, a gaya mai ya ba shi siddiƙo. Siddiƙo daga shi sai annabi, daga annabi sai shi. Da Allah ka ji wannan sunan ba. Da Allah ba girmamawa ba ne. Ai a hakan nan ba ka samun matsayi a gun Allah sai kai abin da zai baka. To ka ji ba abin da aka yi. To ƙarshe dai aka je Umayyah ɗan Halfin, sai je Sham, sai je tadda bayi ratata, sai ga Bilal. Iga Bilal haka a tsaye. To dama in ka je za ka sai bawa, sai an ajiye dutse mai nauyin mutum ɗaya da rabi, in bawan ya ɗauka ya haka da shi to zai aiki. To haka dai ai ba a siyo ragon bawa sai ƙaƙƙarfa.